Ya ‘yan uwa masu albarka, ku sani cewa baya halatta kake kiran ɗan uwanka kafiri, domin kuwa laifi ne mai girman gaske a gurin Allah. Malam Sheikh Aliyu Ahmad Abdullahi, limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Asasul Qur'an da ke Hotoro bayan ARTV, ya gabatar da huɗubarsa ta yau akan sakamakon mai kafirta ɗan uwansa musulmi.
Haka muke jan hankali akan afatul lisan, akan aibuka na ainihin wato harshe, musamman ma mutumin da ya kalmar shahada, ya ce la ilaha illallah, ya faɗe ta yana mai ainihin tsarkake ta a zuciyarsa, yake aiki da ita, yake karanta ta kowane lokaci, sa'o'in da sa'o'in rana. Amma saboda rashin fahimta sai ka kira shi kafiri, ko ka kira shi fasiki, ko dai abin da ka ga dama sai ka kira shi. To ka sani cewar Allah kaɗai ya san mai tsoronsa, Allah kaɗai ya san mai bautarsa, Allah ka san ya san nagari, Allah kaɗai ya san wanda yake tafarki sai yake binsa yadda yake. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam yake gaya mana cewa wato zagin musulmi fasikanci, yaƙar musulmi kafirci. Duk mutum da ya ce la ilaha illallah, shari'a ta kare masa mutuncinsa, shari'a ta kare masa dukiyarsa, shari'a ta kare masa rayuwarsa, ya shiga zumma ta Allah da zumma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shine yin shari'u lawal, manzon Allah shine shari'u sani. Annabi yana cewa sibabul muslim fusuqun wa qitalu kufr. Hadisi ne da Bukhari da Muslim suka hada kansu. Duk mutumin da kaje yana sakin kalma gun dan uwansa musulmi yana zagin sa, annabi ya ce wannan fasiki ne. Duk mutumin da zai ɗau makami ya yaƙi dan uwansa musulmi mai la ilaha illallah, to wannan kafiri ne.
Sheikh Aliyu Ahmad ya ƙara da cewa wajibi ne musulmai suke kare harshensu.
Shi kenan wajibi ne musulmi su kare harshensu. Ba ka da nisa ta fike da cewa kai musulmi ne, ko Allah ya karɓi musuluncin naka, ko abin da kake a daidai kake. Allah kaɗai ya san mai tsoronsa. Kar ku tsarki kanku, Allah ne ya san mai tsoronsa. Naka ina jira wai ka ce wai ba za a buwa ne sallah ba, dan saboda kuna saɓanin fahimta a cikin addini ba za a bi sallah ba. Me kake nufi? To wannan hadisin zai da kanka. Matukar ka kudirce mai la ilaha illallah. Ina jan hankalin yan uwa, kar mu ɓata ran wani tsalle. Al'amarin imani wani abu ne mai haɗarin gaske. Yanzu za ka yi barin naka. Annabi Allah yana cewa alaikum anfusakum la yadurukum man dhalla idza kai ta kanka. Ba ruwanka da ahlin la ilaha illallah. Ko da abin da ke kana cewar ma'asiya ce, to ai shi yana cikin mashi'a ta Allah. Idan Allah ya so ya gafarta masa, idan ya so kuma ya masa azaba. Da haka ina kira yan uwa a daina kafarta yan uwa. Mutumin da yake shi la ilaha illallah ma aikinsa ce, ya ɗauka kawai ya wajabta kansa ko din yawa Allah alƙawari. Akwai adadin da yawa Allah alƙawari kullum. To annabi yana cewa jaddidu imanukum bi la ilaha. Ce imani yana da ainihin ɓangarori guda 60 da ɗoriya ko 70 da ɗoriya, amma annabi ce mafificin su gaba ɗaya ɓangarorin shi na faɗin la ilaha illallah. Ita ce kalmar da manzon Allah yake duk wani ƙarshen rayuwarsa ta kasance la ilaha illallah ya shiga aljanna.
Ya ‘yan uwa masu albarka, ya kamata mu kare harshenmu daga kafirta ‘yan uwanmu domin gujewa tashin hankali a tsakanin al'umma. Kar ku manta kuna kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su. Fatima Adam Aliyu kawo MGR Broadcast.